Barka da zuwa, a yau za mu zanta akan masoyiyar Gavi ne, Gimbiya Leonor Asturias ta Spain, wacce ta auka soyayyar ɗan ƙwallo Gavi. Mu je zuwa. Rahotanni da yawa na cewa Gimbiya Leonor ta fara haɗuwa ta ido da ido da Gavi ne a wajen murnar lashe kofin Spain na 2022. An rawaito cewar wacce za ta gaji sarautar Spain ɗin tana da folda guda cike da hotunan Gavi, kuma ta cika da murna a lokacin da Gavi ya bata riga mai ɗauke da sanya hannun shi a birnin Doha, wacce mahaifinta Sarki Felipe na shida ya nemar mata. Shurar da soyayyar ta Gavi ta yi ta wuce a filin ƙwallo kawai, domin abokin buga wasan shi ɗan wasa Koke ya taɓa tambayar Gavi akan yaushe zai gayyace su cin bandashen rago a fada tare da sarki. Wa ya sani, wataƙila a haɗa wasa da fadar sarki da kuma tawagar Spain ta La Roja kwanan nan. Amma akwai wani abin al'ajabi, inda aka ce idan har Gavi zai yarda ya aure ta, to dole sai ya haƙura da ƙwallo saboda zaman faɗa. Tunda idan ya aure ta shine zai zama yariman Spain. Ya kaji sunan Yarima Gavi, ɗan ƙwallo ya koma yarima. Wataƙila haka ce ta sa ya ƙi amsar soyayyarta. Duk da wasu majiyoyi na cewa kamar yana son taɓoye, domin ko a wajen murnar lashe Euro na 2024 gaisawar da suka yi ta nuna akwai wata a ƙasa, kuma da aka zo ɗaukar hoto ya dinga yi wa Gimbiya Leonor wani ɗan karen murmushi. Sannan bayan an tashi daga taron murnar da Sarki Felipe ya gayyace su, an hango Gavi na ta neman Gimbiya Leonor. Za mu ci gaba da bibiyar lamarin domin jin yadda wannan soyayya mai sarƙaƙiya za ta kaya. Mun gode 'yan amana, a huta lafiya, sai wani jikon.